Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka masu bibiyar wannan shafi namu mai farin jini, shafin Bilkisu Umar Kaltungo. Kamar yadda muka alkawantar muku, za mu fara gabatar muku da karatukan littattafan Hausa na zube a wannan shafi namu mai farin jini. Don haka sai ku biyo mu sannu a hankali. Littafinmu na farko da za mu fara gabatarwa a cikin shirin littafi ne na Tsani. Littafi mai suna Tsani littafi ne wadda Fatima Ibrahim Muktar Gombe ta wallafa shi. Kuma littafin Tsani yana ɗauke ne da ƙagaggen labari wadda ba a yi shi domin wani ko kuma wata ba. Yana kuma ɗauke da labari mai ilmantarwa da kuma faɗakantarwa game da sanya nishaɗi a gefe guda. Mai sauraro, sai ka biyo ni sannu a hankali domin jin shin mai littafin Tsani yake ɗauke da shi. Tsayayyen katako mai ɗauke da jar fenti wadda ke ɗauke da wajen jere har layi huɗu. Ma'ana kabat kenan. Layin sama yana ɗauke ne da jeren langunan goro hawa-hawa har dab da saman ɗakin da aka lulluɓe rufinsa da ledar ta madarar nono. Layi na biyu kuma ya ɗauki jeren samiru masu uku farare. Sai layi na uku na tangaran ne, nau'ikan kwanuka, butan shayi da kofunansu masu farantai har da masu fararen kwanuka masu burgewa. Layin ƙarshe kuwa kwanukan silba ne aka jere. Tuwo da miya, kofin mai gida da kuma farantai duk dai na silba. Gefen kwabat ɗin kuwa kwalla ne aka jere ɗaya akan ɗaya har saman ɗakin, wadda a Fulatanci ake kira da inna da riɗo. Kan madubi ma ba a bar shi a baya ba wajen ɗaukan manya da ƙananan kwanukan 'yan China. Akwai babban gadon ƙarfe ya sha shimfiɗa ta alfarma, tsayin zanin gadon ne ya taimaka wajen lulluɓe asirin ƙarƙashin gadon wadda ke ɗauke da shirgi. Sai akwati guda mallakin mai ɗakin. Sannan a gefe guda akwai ƙaramin gadon katako, shi ma ya sha shimfiɗa. Kujeru biyu ne a manne da juna wadda da ka gani za ka gane ha'incin da aka yi wajen buga su, ba su da inganci. Wannan su ne jigajigan ɗakin, sai ko ledar tsakar ɗaki daga bango har bango. Akwai kwandon kayan kwalliya, fitilar kananzir da langar tuwo da ke ɗauke da faten busasshen tuwo a tsakar ɗakin. Sai mamallakiyar ɗakin Zainabu Abu durƙushe a kan ƙafarta a cikin damuwa. Ta yi iyayenta ta yaƙi rashin dauriyarta domin kaucewa ƙaiƙayin da take ji, amma ta gaza, abin da ya fi ƙarfin juriyar tata. Ta ƙara runtse idonta domin aikata abin da ta san sakamakonsa sake ɗanyana mata ciwon nata zai yi. Cikin karaya ta baje daga durƙuson da take ta koma zaman yara 'yan yayi tare da kifa kanta a ƙasa. Zuciyarta ta fara ƙoƙarin zaƙulo mata abu guda ɗaya da za ta riƙe domin ɗaura laifin ciwon nata a kai. Shin rashin gata ne ko kuma shi ne sakamakon karatun bokon nata? Zuciyarta ba ta tsaya kusa ba, sai da ta tafi ga tace tarihinta domin gano musabbabin ciwon nata. To mai sauraro, sai mu bi ta a sannu a hankali domin mu ji mai tarihin nata ya kumsa. Haifaffiyar garin Jauro Mangani a ƙaramar hukumar Gujiba, ƙarƙashin ƙaramar hukumar Shongom na jihar Gombe. Gujiba ta ɗauki ƙabilu daban-daban, amma a yankin su Zainabu Jauro Manga sai ya kasance duk Fulani ne, sannan Fulani ke mulkar yankin. Wannan ya sa sauran jama'a da ba Fulani ba da ke Gujiba ke kiran ƙauyen da garin Sarkin Fulani. Sarautar garin Sarkin Fulani na cikin gidan su Zainabu ne, wadda ya samo asali tun daga kan kakan kakansu Jauro Manga har aka zo kan kakansu Zainabu, wato Jauro Ardo. Jauro Ardo yana da 'ya'ya 42, mahaifin Zainabu Usman shine na 21 a cikin 'ya'yansa. Gidansu babban gida ne wanda ya ɗauki biyu bisa ukun zuri'arsu. Suna da arzikin kiwo tun daga kan awaki, tumaki da shanu. Mahaifin Zainabu ya auri mahaifiyarta Abu, 'yar aminin mahaifinsa, daga garin Baka na kuma ƙaramar hukumar Akko a jihar Gombe. Sun yi zama na fahimta, ta rasu bayan haihuwar Zainab da wuni guda. Wannan dalili ne sa Zainabu ta ci sunan mahaifiyarta. Rikonta ya koma gurin ƙanwar mahaifiyarta, wato Yafendonta, wacce ta shayar da ita tsawon shekaru 2, sannan aka dawo da ita gidansu, wato gidansu mahaifinta. Duk da ba wai don dangin mahaifiyar tata sun gaza riƙe ta ba ne, a'a, sai don kar a ga sun yi rashin kara. Ya dukkan mahaifinta ce ta karɓe ta, wacce dama ita kaɗai ta rage a mata huɗu na kakansu wadda ya rasu shekara ɗaya da haihuwar Zainabu. Sai babban wansu mahaifinta, wato Jauro Musa, ya gaji mulkin. Shekarar Zainabu 5 uwar goyonta matar su, riƙo kuma ya koma tsakar gida, saboda har lokacin mahaifinta bai ƙara aure ba. Ya mamaye da hankalinsa gun sana'arsa ta jan tankin mai daga kudu.
Ya shigo da shi arewa. Ba a kuma samu wata mata a gidan da ta rungumi riƙonta gaba ɗaya ba, duk da bata gaza samun kulawar ganin idon mazajen gidan ba. Shekarar ta 7 mahaifinta ya yi abin da ya janyo har yanzu ake mata gori da shi, shine na sanya ta karatun boko. Duk da babu wani ɗan gidan da ya taɓa halartar makarantar balle kuma 'ya mace. Haka da yamma suna tafiya makarantar allo da sauran yaran gidan kamar yadda yake farilla ga kowane yaro a gidan. Duk da tsangwama da take sha da kuma rashin gane karatun sosai, hakan bai taɓa sa ita da mahaifinta sun karya ba. Mahaifinta bai cika zama a gari ba, amma kuma hakan bai taɓa sa ta yi fashin makarantar ba. Lokacin da ta cika shekaru 13, lokacin ta gama makarantar firamare na garin Gujiba. Kuma lokacin ne da kowace budurwa a yankinsu ke ji da tashin 'yan matanci, amma ga Zainabu ba haka abin yake ba. Domin mahaifinta ya sake ɗamarar sanya ta ta ci gaba da karatun boko, wadda hakan ya ƙara janyo cece-kuce a gidan. Duk da 'yan uwansa suna nusar da shi cewar a shekaru irin na Zainabu kamata ya yi a aurar da ita, amma ya sanya auduga ya toshe kunnensa ya baris da dukkanin maganganunsu. Mahaifinta ya shiga ya fita da taimakon shugaban makarantar firamare da Zainabu ta gama, ya sama mata ci gaban karatu a makarantar kwana ta gwamnatin tarayya da ke ƙaramar hukumar Billiri ta Gombe, wato FGC Billiri. Zuwanta makarantar ta sha wahala kafin ta saba da al'adun wajen, musamman sanya kayan makaranta da siket gaba da gwiwa da kuma cimarsu na abinci da makarantar ke bayarwa da kuma cimar da 'yan makarantar ke kwabawa daga sayayyar da ake musu daga gida. Zaman makarantar ya mata armashi domin ta koyi rayuwa da kuma son rayuwar, wadda hakan ya taimaka mata wajen himma, wato wajen himmar karatu, don ita ma ta tsaya da kafafunta kamar yadda ƙawayen nata masana ingantacciyar rayuwa suka kwaɗaitar da ita. Ta kuma samu nasarar tashi daga mai ɗauko na 29 a cikin su 34, ta dawo a cikin waɗanda ake lissafawa a sahu na ɗauka na 5. Haka ta samu aminiyar kirki a makarantar mai suna Kairiya, wadda tana ba ta karatun Alkur'ani da littattafai na addini kasancewarta tana da karatu mai zurfi. In ta koma hutu tana Allah Allah su dawo makaranta domin ita rayuwar makaranta ya fiye mata daɗi da kwanciyar hankali. Tana aji 4 ta fara fuskantar matsalar da har yanzu ya zame mata bala'i a rayuwarta. To sai dai bata mai da hankali kan matsalar ba, watakila kuma yana daga cikin dalilin da ta tsinci kanta a halin ha'ula'i. To dama can ita ba mai surutu ba ce, ba ta taɓa faɗa wa kowa cikinta. Dama ita ba mai jin hanjinta sai mahaifinta, maganar kuma ta yi mata nauyi ta faɗa masa. Wata rana Zainabu suna wani aji da ƙawayenta suna karatu domin shirin jarrabawar zango na biyu a aji 5. Sai wata ta shigo ta miƙa masa katin ziyarar Zainabu da ke nuna an zo mata ziyara. Mamaki ya kama ta domin jiya jiyan nan mahaifinta ya zo kuma shi kaɗai ne yake ziyartar ta. Ta haɗa mamakin da fargabar da take fama da shi gaba ɗaya satin nan ta isa inda mahaifin nata ke jiranta. Tun daga tsayuwarsa ya nuna yana cikin yanayi mara daɗi. Tana salati ta isa gare sa, amma maimakon sallama sai ta fara da cewa, "Baffa lafiya?" Mahaifinta ya yi ta maza ya danne abin da ke ransa. Ya ce, "Lafiyar kenan. Na zo ɗaukan ki ne, don haka ki shiga ki haɗo kayayyakinki. Duk abin da kike da buƙata ki fito mu tafi, don na riga na ɗauki izini daga hukumar makaranta." Zainabu ta zame tsugunu domin sanyin da ƙafafunta suka yi mata, ta zauna. Cikin rawan harshe ta ce, "Wani abu ne faru, Baffa?" Muryarsa na rawa ya ce, "Ki sauri ki shiga, ki fito mu tafi." Zainabu ta miƙe tana layi ta fara tafiya har ta ɗan fara nisa mahaifinta ya ɗaga murya ya ce mata, "Ki bar wa ƙawayenki duk abin da kika san yana wa ɗan makaranta amfani, domin ke ba za ki sake dawowa ba don ba zai miki amfani ba." Zainabu ta ji kamar saukar araduwa, amma sai ta danne ta yi kamar bata ji ba, ta nufi wajen da suke karatu da ƙawayenta. Su ma suka ruɗe da tambayar dalilin yanayinta, ta musu iya bayanin da ta sani, duk suka rufa mata baya zuwa ɗakin kwanansu ɗalibai. Ta tattara kaf abin da ta san tana buƙata, ta bar musu sauran abin buƙatar ɗan makaranta. Ita da ƙawayenta suka haɗu suka yi ta kuka, suka ɗauki adireshin juna a takarda suka raka ta har wajen mahaifinta. Ya sa ta a gaba suka tafi har mota.
Magana bai shiga tsakaninsu ba. Zainabu dai zuciyarta sai wasu wasi take, domin ita ganinta kowa ya mutu bai kamata mahaifinta ya zo mata da wannan fuskar ba. Kuma meye haɗin mutuwar da tattaro kayanta? To ma meye haɗin mutuwar da tattaro kayanta? Sai da suka isa bakin titin garin Gujuba suka samu ƙarƙashin wata bishiyar mangoro suka zauna, sannan mahaifinta ya ce, "To mai sauraro na, a daidai wannan lokaci da fatan za ka yi mana afuwa. Sai mu kasance a shiri na gaba domin jin shi me ya kai mahaifin Zainabu tattaro ta daga makaranta da take ganin cewar ka iya zamar mata cikin burinta a rayuwa." A madadin mamallakiyar littafin Tsani, Fatima Ibrahim Muktar Gombe, Bilkisu Umar nake cewa ku ci gaba da bibiyan shafin namu mai farin jini, wato shafin Bilkisu Umar Kaltungo. Kada ku manta, ku danna mana liking, ku danna mana subscription domin samun shirinmu. Na gode.